Masu mining ɗin Interlink. To wannan hanyar da zan nuna mana zai bamu daman tara Interlink. Kar ku manta, sau huɗu ake, awa huɗu ake taɓa mining na Interlink. To amma wannan karan hanyar da za a samu Interlink da yawa, ka tara shi da yawa, duk da dai na san wasu basu fara da wuri ba. To ga hanya nan. A wannan code ɗin zan ajiye muku, akwai inda za ku je ku sa shi. Idan kuka sa shi za a baku 1000, ni kuma za a bani guda 500. Nan take ku da kuka sa za a baku guda 1000, ni kuma za a bani 500. Hanyar da zaka bi shine, na farko zaka zo ka ɗaga hannunka sama nan guraren, gashi nan, banda group kenan. Ga zaka ɗaga hannunka nan sai ka taɓa shi. Idan mutum ya taɓa shi zai bar shi ya buɗe. In ya buɗe, ga wani referral nan guraren, sai ka zo ka taɓa referral ɗin kamar haka. Idan referral ɗin ya buɗe, zaka zo ƙasa, kun gane ko? Wannan shine ID ɗina, gashi nan, zan copy ɗin shi, gashi nan zan sa muku, kun gane ko? So idan na sa muku ID ɗina, ku in kuka zo za ku gan shi a haka. To za ku zo ku taɓa nan guraren, kuma za ku iya kwafan naku bayan kun sa nawa. Za ku kwafi nan, za ku taɓa nan guraren hash, human hash ɗin nan, za ku taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe, ga wani guri nan guraren, to za ku zo ku yi pasting wannan code ɗin da na baku kamar haka, kun gane ko? So idan kuka yi pasting ɗin shi, abinda za ku yi, za ku je ƙasa kawai, za ku zo ƙasa nan guraren, sai ku taɓa mine now. Kuna taɓa mining za ku ga an baku 1000, ni ma za a bani guda 500 insha Allahu rabbi. So abinda za ku yi kenan, zan ajiye muku link, wannan code ɗina a ƙasa wanda za ku sa shi a nan, za ku sa shi, kun gane ko? Wannan shine insha Allah. Allah ya bamu sa'a, Allah kuma ya taimake mu.